Kayayyakin nan ba wasu kayayyaki ba ne, kaya ne na sallah wanda muke sa rai gwamnan Kano da kuma sarkin Kano da kuma dukkanin wasu manya-manyan baƙi da muka ba waɗannan manya-manyan riguna da huluna har da takalma ma, waɗanda suke kaya ne na musamman wanda kamfaninmu yake samarwa. To shine muka ga ya kamata mu fara karrama waɗannan manya-manyan mutane da wannan babbar kyauta, domin cewa in ranar sallah ta zo su fito cikin ado da ƙawa, kamar yadda kuma aikin namu zai faɗaɗa ga dukkanin al'umma gaba ɗaya. Dukkanin wanda suke sa ran su yi kyau a wannan sallah mai albarka su zo su yi siyayya kayan sallarsu a wannan kamfani namu mai albarka. Sunana Muhammad Kasim Umar, shugaban kamfanin M Abba Gallery.
Gashi an ga cewa kun baiwa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai martaba sarki da sauran wasu manyan mutane lambobin yabo tare da wasu kuma kayayyaki. A kamar wani ƙarin haske za ka yi mana?
To, kamar yadda ka faɗa cewa kayayyakin nan ba wasu kayayyaki ba ne, kaya ne na sallah wanda muke sa rai gwamnan Kano da kuma sarkin Kano da kuma dukkanin wasu manya-manyan baƙi da muka ba waɗannan manya-manyan riguna da huluna har da takalma ma, waɗanda suke kaya ne na musamman wanda kamfaninmu yake samarwa. To shine muka ga ya kamata mu fara karrama waɗannan manya-manyan mutane da wannan babbar kyauta, domin cewa in ranar sallah ta zo su fito cikin ado da ƙawa, kamar yadda kuma aikin namu zai faɗaɗa ga dukkanin al'umma gaba ɗaya. Dukkanin wanda suke sa ran su yi kyau a wannan sallah mai albarka su zo su yi siyayya kayan sallarsu a wannan kamfani namu mai albarka.
Amma kamar menene ya ja hankalinku har kuka ba da waɗannan kyaututtuka?
To, alhamdulillah, abin da yake faruwa a dukkanin wanda yake zaune a wannan gari na Kano mai albarka ya ji sanarwa cewa gwamnati ta ba da abin da ake kira executive order na cewa in Allah da wannan sallah za a yi hawan sallah, kuma za walwala da jin daɗi za su dawo kamar yadda muka saba yi a shekaru na baya. To kuma kamfaninmu ya ga dacewa cewa duk sanda aka ce za a yi hawa, za a yi sallah, to ado shi yake ƙawata wannan abun. Kamar yadda ka sani, ko abinci bai kai sutura muhimmanci ba, tunda za ka ga mutum zai iya wuni bai ci abinci bai zauna lafiya, amma yau baka taɓa ganin wani ya fito ko mahaukaci baya yawo tsirara, ko ba haka ba ne? To kaga muhimmanci na sutura kuwa, to duk sanda aka ce za a yi wani abu na farin ciki, musamman dukkanin wani musulmi, dama waɗannan idan guda biyu su ne yake farin ciki da nuna walwalarsa a ciki.
Su kamar wannan kamfani, wani irin kayayyaki haka kuke samarwa?
To, alhamdulillah, abinda kamfaninmu ya yi, ya fito da wani abu wanda ba wani kamfani da ya taɓa yi kuma babu wani kamfani da zai iya yi. Shine cewa kamar yadda ka sani akwai kayan lefe, duk wanda aka ce kayan lefe ya san ya ake haɗa su, ya suke, ya ake yi. Amma kayan sallah kowa yana yi, amma babu wani standard hanya da ake samar da su. To kamfaninmu ya duba wannan matsalar da haɗin gwiwa da muka samu na data da muka samu na bayanai yadda mutane suke haɗa kayayyakin sallarsu, sai muka fito da hanya mafi sauƙi wadda mutum zai mallaki wannan kaya. Wani yana da kuɗin amma ba shi da lokacin, wani yana da lokacin amma kuma ba shi da kuɗin lokaci ɗaya, maybe salary yake ɗauka, muna da installment payment. Shi kuma wancan da yake ba shi da lokaci, muna da wakilai da za su iya zuwa har gida su zauna da iyalansa da komai, a ji cewa wasu irin kayayyaki yake so, tunda kayayyakin nan muna da su tun daga duk tsadar kaya da ka sani kamfanin yana da su da kuma masu sauƙin. To za a haɗa komai, muna da package package, akwai Alhaji Babba package, akwai Hajiya Babba, akwai grandma grandpa wanda za ka yi wa kakanninka, har limamin unguwa kuma in za ka yi masa kayan sallah muna da shi. Almajiran layin ku in za ka yi musu kayan sallah muna da package daidai nasu. To muka fitar da wannan tsarin, kuma in Allah yadda muna ganin wannan zai taimaka wa al'umma wajen cimma burikansu. Wani za ka ga ya fitar da kuɗin ya sai kayan sallah, amma tela sai ya hana shi kayan. To duk waɗannan matsalolin Allah yadda kamfanin ya ɗauko hanyar da za a magance su. Wannan sallah duk wanda ka ga bai yi kayan sallah ba to shi ya so. Yawwa, saboda kamfaninmu ya zo da tsare-tsare wanda in kuɗin ne ma baka da shi, akwai hanyar da za a yi maka ka biya cikin sauƙi. In kuma kuɗin kake da su lokaci ne babu, shi ma akwai hanyar da za a yi, tunda ta online duk za a yi komai. In ka ga dama ne za ka zo kamfaninmu, amma ko ba a ƙasar nan kake ba, a online duk za mu yi maka komai, tunda za ka ga wasu ba a ƙasar suke ba, suna da 'yan uwa ko iyaye ko ƙanne ko 'ya'ya. To kawai in ka turo mana akwai fom da za mu tura maka ka cike.
Ka gaya mana ko za ka gaya mana irin payment ɗin da za ka yi. Akwai instant payment wanda idan yanzu a misali aka zo da iyalanka da komai, aka ga a misali kaya miliyan 1 ko 2 ko 10 ne za ku yi, za ka iya cewa to zan biya lokaci ɗaya. A take yanke za a yi maka wani ragi na kaso mai tsoka a cikin wannan kuɗin da za ka biya, maybe a rage ma ko 10% ko 5%, ya danganta da irin siyayyar da kai. In kuma za ka yi installment ne wata-wata, shi ma akwai irin ragin da za a maka.
Kamar wani nau'ikan kaya kuke siyarwa ko kuma kuke ɗinkawa?
Kaga kamar yanzu in ka ɗauko ɓangaren maza, akwai shadda, akwai yadika, akwai kuma irin kayayyaki kala-kala. Shaddan nan tun daga manya sukan gezna ne da ƙanana ƙananan su da normal, wanda zaka ga yadi 30,000, 20,000, har wadda yadin ta 5,000 da akwai. Sannan ɓangaren mata an ka zo akwai atamfofi kala-kala. Wata atamfa zaka ga ta 300,000 ce, muna da irinta. Wani lesin zaka ga ya kai kusan na miliyan 1, akwai irinsu. Sannan kuma abin da zai baka sha'awa, wannan lesin muna da na dubu sha ma. To kaga cewa na kowa da kowa shi package ɗin. Kamar yanzu kai a matsayinka na magidanci, akwai wanda za ka iya siya, akwai wanda matarka, akwai 'ya'yanka, hatta masu aikin gidanka, mai wanke wankenka, akwai kayan da za ka iya mata. Abin da zai baka sha'awa, muna da package wanda a ₦10,000 ko 12,000 ko 15,000 za ka iya wa mutum kaya da hula da riga da takalmi wanda kawai bashi za ka yi. Kaga wannan tsarin da aka fito da shi kenan. In kaga wanda bai kayan sallah ba, sai dai ko bai niyya ba, tunda kuma akwai masu hali da suke siyan kayayyaki su rarraba mutane su ma.
Idan mutum yana son ya samu M Abba Trading Company, ya zai iya same ku?
So alhamdulillah, wannan kamfani namu ba ɓoyayye ba ne ga wanda suke a Kano. In ka zo kan junction ɗin FCE, in ka baro gadar Tal'udu kafin ka je Kabuga, akwai gidan man Shafa, za ka ga dogon bene an sa M Abba Gallery. So nan shine ainihin address ɗinmu. To amma kamar yadda nake gaya maka cewa yadda duniyan nan ta ci gaba, aka zo zamani ne yanzu ake magana AI, mota ma ake magana ba matuki, lokaci komai za ka ga an yi shi na zamani. Hatta yanzu bincike da waye da ake kwamfuta, za ka ga akwai abubuwan da za ka sa AI ya maka. To sai muka ga mu ma cewa kasuwancin mu fa bai kamata ya tsaya yadda ake shekaru aru aru a ce haka za a yi shi ba. Baka da buƙatar sai ka zo shagon mu. In ka zo shagon mu kuma mu ma hakan muka fi so, za ka fi samun gamsuwa. To amma kamar mutanen da suke kusan ba a ƙasar ba, tunda muna da customers daga Chadi, Cameroon, Ghana, Saudi Arabia, Egypt, mutane da yawa muna tuttura musu, har wanda suke a Turai ma, wasu a Ingila, wasu a America. Za ka ga mutanenmu ne Hausawa, amma kuma in lokacin wannan idin ya zo suna rasa irin waɗannan kayayyaki. To duk muna da wannan tsare-tsaren da muke tura musu. Fom ne za mu tura musu su cike, komai kake buƙata a cikin wannan fom ɗin akwai inda za ka cike. Mu kuma an ka gaya mana, ƙasa da awa 24 za a yi maka bayani cewa kuɗinka kaza ya kama, ka zaɓi payment option ɗin da kake so ka yi da ragin da za a maka, kuma yaushe kake so ka karɓi kayanka. Zan iya kuma faɗan lambar waya wanda in ka kira tana aiki awa 24, ita ce 090 81 81 81 88.
DW Hausa, Hausa, Hausa.